Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Barista Faruk Buba, kamar yadda dai aka yi tsammani, wannan karan ma ka sake lashe kes ɗin da kake jagoranta.
Wannan haka yake, domin ni da abokin aiki na Barista Hassan mun gabatarwa da kotu gamsassun hujjoji wanda ya sa ta kama mai laifi.
Shin za ka iya faɗa ma masu kallon mu da sauraron mu menene dalilin da yasa an ka ɗau kes baka taɓa rashin nasara ba?
Eh, wannan zan iya cewa wani hukunci ne daga Ubangiji.
Kenan ta ɓangaren ka babu wani tsari da kake bi don ganin wannan nasarorin naka?
Akwai tsarin da nake bi, amma kamar yadda na gaya miki, wannan hukuncin Allah ne. Abu ɗaya da na sani shine ba na taɓa karɓar kes don kare mara gaskiya. Ita kuma gaskiya ai dokin ƙarfe ce.
Wani saƙo za ka ba mu al'umma a daidai wannan lokacin?
Saƙona ɗaya shine ina mai bawa mutane shawara da su riƙe gaskiya, domin ita gaskiya ba ta taɓa zama matsala a rayuwa ba.
To, mun gode Barista Faruk, sai mun kuma haɗuwa.
Na gode.
Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita Zaune, can ma ga ta can tana haka zaune.
Anti, komai ya zama ready.
Ok to Husna, za ki iya wucewa ciki.
Amma anti, kamar akwai abin da ke damun ki.
Kar ki damu Husna, ba abin da yake damuna. Ki wuce ciki.
Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa.
Wannan wani irin al'amari ne? Wannan wace irin kaddara ce take bibiya ta?
Ina matsayin mijinki, amma babu wani abu na farin ciki da nake samu daga gare ki a cikin gidan nan. Kullum gidana cikin baƙi yake, ko maza gardawa, mafi yawancinsu ma ni ban san alaƙar ki da su ba. Amma daga zarar na yi magana, sai ki ce min wannan cousin ɗinki ne, wannan ɗan yayanki ne. Ni ban taɓa ganin gidan da gardawa suke zagarabtu irin haka ba, komai alaƙar su da matar gida.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu.
Ki yi haƙuri, haka ƙaddara take. Amma ki sani ba za ki dawwama a cikin wannan ƙaddarar ba. Wata rana za mu kasance a cikin farin ciki da annishuwa mara yankewa ta hanyar ba wa junanmu lokacin da muke da buƙata.
A'a. Wai me kake nufi ne, Dauda? Aura ta fa kai ba siya ta kai ba. Ko dai shikenan kana nufin dan ka aure ni sai in yanke duk wata mu'amala da 'yan uwana?
Yau ba cewa nake rabu da 'yan uwanki ba. Kuma ba ni da wani dalili da zai sa in raba ki da ahalinki. Amma kar ki manta, dole in yi magana akan abin da yake faruwa a cikin gidan nan, saboda ni ne nake da haƙƙo a game da haka.
Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu Mai nema.
Breakfast ya zama ready.
Kalla fa ki gani, yanzu ƙarfe 8:15.
Ga matar mutum biyu, ayye.
Saura awa 1:30 jirgi na ya tashi. Kin ga abinci ba zai iya ciwa ba. Ba na son in losing ɗin wannan abin da zan je yi. Don losing ɗin wannan abin kamar matsalar rayuwa ta ce.
Kunne ku jiyo zantukan.
Ki haƙuri.
Ta ciki waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum.
Ni na rasa menene dalilin wannan korafin naka ma wallahi.
Sakina, dole fa in yi ƙorafi. Domin a gidan nan ko abinci ba na samu akan lokacin da nake buƙata. Bare kuma sauran haƙuƙuwa na da suka rataya a kanki a matsayina na mijinki.
Kai, gaskiya Dauda baka da godiyar Allah kwata-kwata. Kai baka ganin irin ɗawainiyar da nake da kai a cikin gidan nan? Batun rashin samun abinci akan lokacin da kake buƙata, menene aibin haka? Lokacin cin abinci fa, ba fa lokacin sallah ba ne, ballantana a ce idan aka saba ta zama ƙara'i.
Ke fa matata ce. Dole ne ki yi min biyayya a bisa umarnin da bai saba ma shari'ar musulunci ba.
Ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Ni dai ban ga wani abu da nake wanda ba daidai ba a cikin gidan nan. Batun maganar baki kuma da nake a gidan nan, ƴan uwana ne, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da ƴan uwana ko kuma ya hana su zuwa gidan nan.
Hello ƙawata.
Hello ƙawata, ya ake ciki?
Wallahi ina cikin gagarumar matsala, gabaki ɗaya na rasa me yake min daɗi.
Ki haƙuri ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Yanzu me kike buƙata daga gare ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaushe za ki samu damar zuwa gidana?
Ƙawata kenan. Ai kin san ni bani da shamaki a gidana. Duk sanda nake son fita kawai fitata nake yi. Kuma sai sanda na ga damar dawowa. Wannan a wurin mijina ba matsala ba ce.
In zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema.
To shikenan, ina son ganin ki yau idan babu damuwa.
Ok, kar ki damu, ki bani nan da minti 30 zuwa awa 1 insha Allahu za ki gani.
Shikenan, sai kin zo.
Ok, to na gode.
Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba.
Ƙawata, ina cikin matsananciyar damuwa kamar yadda kika sani tun farko.
Me yake faruwa kuma?
Kwana na 6 da yin aure, mijina ya sa ƙafa ya tafiya, sai da ya kimanin wata 6 sannan ya dawo. Yau kwanansa 3 daidai da dawowa, amma kuma har ya sa ƙafa ya juya.
Sannan kuma babu takamaiman ranar dawowarsa.
Ƙawata kenan, ai mace sai mijinta. Duk daular da take ciki, in dai mijinta baya kusa da ita, to tamkar an tsare ta a kurkuku haka za ta ji.
Haka ne, tun wata biyun farko da yin aure na, kaɗaici ya dame ni, na ɗauko Husna ƙanwata na dawo da ita cikin gidan nan domin ta rinƙa ɗebe min kewa. Ina tunanin kamar hakan zai yi maganin matsalata. Amma ga baki ɗaya buƙata ta bata biya ba, saboda kusan dai amfanin da zan iya cewa hakan ya min shine tana ɗan taya da aikace-aikace a cikin gidan nan, amma dai damuwa tana nan har yanzu a cikin zuciyata.
Yanzu ya kike so ai?
Shine na kira ki domin ki bani shawara.
Ba shawara zan baki ba, a aikace zan nuna miki.
Kamar ya kenan?
Yaushe za ki samu fita?
Ainihin dai fita ne, ko yanzu ma a shirye nake da in fita, domin jina nake kamar akan ƙaya nake a cikin gidan nan.
Minti ɗaya. Hello, babba? Ai dama ba a manta da ku ba. Kana guest house ne? To ga mu nan zuwa. Za mu iya tafiya.
Ina kuma za mu je?
Za ki raka ni wani waje ne.
Ok to, abincin fa?
Au, na manta ma wallahi dan da yunwa na taho dan ban ci komai ba na fito.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu.
Abba, jaji hajja. A jaji hajjaji.
Ha, ka buɗe min gate in fita mana.
Ana ga kullum da Husna kuke fita, kuma yau ba ita. Ko zan za ta fita ku tafi ne?
To kaga yau zan fita babu ita. Ko kai zaka faɗa min abin da zan rinƙa yi a cikin gidan nan? Ni na ajiye ko kuma kai ka ajiye ni? Dan Allah malam buɗe min gate in fita.
Hajjaji hajjaji, Allah ƙara girma.
Abin takaici.
In baka ci tuwo ba wannan, da ba dan ana biya na kuɗin gadi wannan wuri, ai da ba zan iya buɗe wannan gate ɗin ba. Ya lafiya jaji. Yabba, yab.
Ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu Ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, Malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana, kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu karuwa. Wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah furo da izinin Allah, duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. To albishirinku mutanen Zandara da ke yau gani a garin ku, ni ne da kaina na zo. Idan kuna son ƙarin bayani za ku iya zuwa Ma'ahada Anwar daga gabas, za ka ga bene mai doron zabo, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. A garin Agadas kuma muna a Zinde Famfon Kurma na gabas, da kayan ramfon hannunka na hagu za ka ga ƙoha ja, nan ne muke insha Allah. Wanda suke cikin Agadan Yamai kuma muna nan Basura daidai Ilyasu Garbe, da ka zo nan ka kira lambobin mu za a gwada ma inda muke insha Allah. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maradi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Wanda suke a garin Arlit su kuma za su iya zuwa Bukkoki ta kudu, da sun zo su tambaya da makarantar Malam Mutare za a gwada musu inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Ga matar mutum biyu.
Ayye, matar mutum biyu. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane.
Sakina.
Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na.
Malama Sakina.
Ranka ya daɗe, ya gajiya?
Na ganki da kaya shayyan kalar tamu. Allah ya sa dai ni kika yi wa guzuri.
Ka gani ko matsala ta da kai kenan. Daga ganin mace kawai? Baka san wace ce ita ba, me ya kawo ta baka sani ba. Kawai sai ka hawa zarbabi.
Ai ƙyale shi, kin san halin shi. Shi in ya kaya baya iya haƙuri. Komai kuma bin sa ake sannu a hankali. Shi yasa wani lokacin fa baka ci ribar harkar nan. Sai ka gama haɗa gumi sharkaf sai a tashe ka daga aiki.
To ba kai ne sila ba.
Hajiya Sakina, kwana biyu kuma an watsar da mu, Allah ya sa dai ba laifi muka yi ba.
A'a Alhaji, a gama ka san ni ban da matsala, kawai kai ne dai baka neme ni ba.
Gaskiya ne. Sai gashi kuma na ganki da baƙuwa. Allah ya sa dai irin kayan wankin mu ne.
Wallahi ƙawata ce kawai cewa na yi tarako ni, amma ba ta san komai ba.
Ba ta san komai ba?
Wallahi.
To amma Sakina, ina fatan dai da igiya a kanta. Dan kin san mu duk wacce ba ta da igiya, to wannan sai ki ga harkar ba a samun yadda ake so. Muna son yin abin da zai zamanto mutum ya san kansa yana da sirri.
Waye menene ne?
Na gaya maka bata san komai ba, kawai dai na ɗauko ta ne ta rako ni. Inda yiwuwar ta ɗau haske sai ta ɗauka, amma dai ba yanzu ba, sai dai zuwa ko nan gaba.
To, na kuma gane. Wannan babu damuwa insha Allah. Amma daga ganin zubin ta wannan za a tafi da ita.
Banda abinka abokina, ai mun fi son irin wannan. Ko ka manta ne?
Ah, bayar Allah sannu ko? Masha Allah. Yayin ka ga mutum yana kakkama kansa irin wannan, to duk ran da ka samu ya zo hannunka, to suɓucewarsa sai Allah. Ah, Sakina, to ya ake ciki?
Ka gani dai tashi kawai mu je sama, ka bani rabona.
Kai, Sakina ke dai ba kya gajiya da kashe kuɗi. Ko za ka ba ta kuɗi da safe, in yamma ta za ta ce maka ya ƙare.
To ya za a yi?
To amma da wajewa zan baki naki, ita ma baƙuwar taki. Tun daga yanzu za mu fara shuka. Za mu yi shuka a idon makwarwa. Ah, abokina, ni zan hau sama. Don Allah duk wanda ya shigo sai ka gaya masa cewar bana nan. Kuma da Allah abin da nake so da kai ga amana nan.
Eh? A wannan layin?
Ai ita amana in aka baka ita kai ƙoƙari ka riƙe ta.
To shikenan. Ba komai.
Eh, da Allah baiwar Allah ki yi haƙuri, zan dan baki da shi muna zuwa. Kai. Kai, alhamdulillah.
A'a, saboda na san hali.
Eh.
Bari ina zuwa ko?
Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu.
Malama, me sunanki ne?
Ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune.
Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu. Ga
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a
Kai. Nan dai wannan ne ai ba wani damuwa insha Allah. Eh. Wannan ba wata matsala ba ce. Gani? Ai abu yayi kyau. Ah, yawwa. Kina ji na?
Eh.
Na sa miki 150,000. Sai ki ɗau 100,000, sai ki bata 50,000 ɗin.
To shikenan, muna godiya.
Allah ya sa da mu ji alheri.
Wata magana ga matar mutum biyu.
To shikenan, sai mun yi magana.
Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an
To me kai ka can? Allah ya sa dai ba wani abu kai mata ba.
Buɗe kunne ku jiyo zantukan, waye mijinta ciki, waye mai gidan, wai ko aljana ce matar gidan. Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, indai da rai ba za ka
Wannan wani irin abu ne? Iskanci na ce miki nake sayin ko kuma ni yar iska kika ɗauke ni? Kawai saboda na ce miki mijina baya gari, ba mazauni ba ne, kawai zaki ɗauke ni cikin yan iska? Gaskiya na yi mamaki Sakina, ban taɓa tunanin cewa lalacewar ki ta kai haka ba.
Kin ga, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wani abu aka yi miki ko kuma wani abu aka ce ki?
To ai ni ga baki ɗaya ɗauka ta ma da kika kai ni cikin waɗannan mutanen, wallahi kin cuce ni. Kwata kwata ban yi tunanin haka daga gare ki ba.
Kin ga, ki yi haƙuri. Kwantar da hankalinki, insha Allahu an yi na farko an yi na ƙarshe, hakan ba za ta sake faruwa ba.
Kwara dai ki kiyaye. To yanzu gidanki zan kai ki ko kuma gidana za mu wuce?
Eh, gida za ki kai ni, amma kafin nan ina so ki ɗan biya da ni ta supermarket nan Sadara ki zan ɗan yi sayayya.
Za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba.
Rumaisa, lafiya kuwa? Ya na ga kin bi wancan mutumin da kallo haka? Kin san shi ne?
Wancan mutumin da kika kalla ya shiga cikin nan, wani bawan Allah ne, sunan shi Faruk. Shine saurayina na farko wanda ban taɓa yin soyayya da wani ɗa namiji kamar yadda na yi soyayya da shi ba.
To amma ya naga kina mishi wani kallo irin na mamaki haka?
To ba dole in yi mamaki ba, saboda na daɗe ban gan shi ba. Ban taɓa tunanin kuma zan gan shi a irin wannan lokacin ba.
To amma kuna son junanku har haka, menene ya raba ku?
Yanayi. Saboda a wancan lokacin mu ɗalibai ne, ba shi da damar da zai iya aure na. Wannan dalilin ne yasa ya janye daga gare ni. Tun daga wancan lokacin ban ƙara sanya shi a cikin idona ba sai yanzu.
Ɗazu wani al'amari ya faru, kin hauna da masifa. Kaddara ta ce a haka. Na karɓa. Ke ma yanzu ga mafita kin samu dangane da matsalar ki.
Ban gane ga dama ta samu ba. Me kike nufi?
Ba za ki gane ba, ke dai kawai ja mota mu tafi.
A habawa. Ina gani Faruk ya shiga nan wajen sannan kice in ja mota mu tafi? Ai ba zan iya tafiya ba tare da mun gaisa da shi ba.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne?
Faruk!
Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne.
Rumaisa. Ashe da ma ina da rabon sake ganin ki?
Ni ma na yi matuƙar mamakin ganin ka. Gashi nan ka zama cikakken mutum.
Yanzu dai duk ba wannan ba. ‘'Ya'yanki nawa?
A'a, ba ta da aure. Da gaske nake maka, ai ba abin mamaki bane ba har yanzu ba ta da aure.
Da gaske baki da aure?
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Abuja.